Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a wannan YouTube channel mai albarka na Majera Hausa TV. Idan wannan ne zuwan ka farkon wannan tasha mai albarka, kar ka manta ka mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. In kuma ka yi subscribing, kar ka manta ka mana comment and like and share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kawo muku sababbin shirye-shirye a koda yaushe. Sabuwar jaruma, ko kuma ce tsohuwar jaruma a cikin shirin Labarina, wato Nafisa Abdullahi. Darakta Aminu Saira ya fito ya yi tsokaci akan wannan jaruma ta cikin shirin Labari Na, wato Nafisa Abdullahi, kan rashin fitowarta da mutane suke cece kuce akan ta bar shirin Labari Na. Aminu Sairan dai lokacin da ta yi posting kan cewa ta bar shirin Labari Na, ya yi magana akan cewa zai dawo da ita, amma a comment section ɗin da ya mata magana, ita bata biyo ta mara reply ba. Sai dai mutane suna nufin ko me hakan yake nufi? Aminu Sairan da ya fito ya yi tsokaci kan cewa zai dawo da ita, ita kuma tana cewa ba za ta dawo ba. Sai dai wasu mutane suna cewa kan tsokacin wai ko kuɗin da ake biyan ta ne a cikin shirin shooting ɗin ya mata kaɗan. Ita kuma ta ce ta tafi hutu ne kawai na ɗan lokaci kan karatun da take yi a ƙasar waje. Aminu Sairan da ya yi jawabi ya ce zai dawo da ita. Shine dalilin da ya sa aka tafi hutun Labari Na, wanda a wannan makon nasu ba su yi zaton za su tafi hutu a shirin labarin nan ba. Batun shirin da ake yi, an kusa fara wallafa shi a tashar nan ta Saira Movie, wanda an kusa dawowa da shirin Labari Na kan 'yar matsalar nan da aka samu ta jaruma Sumayya, wato Nafisa Abdullahi. Har yanzu dai ana ci gaba da bata haƙuri kan ta samu ta dawo wannan shiri na Labari Na, wanda in ba haka ba hakan zai jawo rashin masu kalla da yawa a kan YouTube ɗin nasa, wanda shi ma kuma yana ƙara mai bata haƙuri kan cewa zai dawo da ita. Yanzu ya kusa tona mata wani asiri kan cewar rashin fitarta a cikin shirin Labari Na, amma bai kusa tona ba dai zai tona.